Babu abin da ban mallaka da harkar fim ba, in ji Hajara Usman. 'Yan ta'adda sun tarwatsa masallaci a Zamfara. Daɗaɗɗiya kuma tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda ta ga shekaran jiya, ta ga jiya, take ganin yau, take kuma sa ran ganin gobe, wato Hajara Usman, ta furta cewa Kannywood ta mata riga da wando, ta mata komai, babu wani abu da bata mallaka ba a cikin wannan harka tata ta fina-finai. Hajara Usman dai wata jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda har abada ba za a manta da ita ba a masana'antar. Domin kuwa ta fara fim tun lokacin da ake yin fina-finai a TV, tun lokacin take fina-finai har kuma aka zo zamanin masana'antar Kannywood. Shi ma ake damawa da ita, wanda har yanzu ana ci gaba da damawa da ita. To jaruma Hajara dai ta furta cewa ba abin da za ta faɗa akan masana'antar Kannywood sai dai alhamdulillah. Domin kuwa harkar fim ta mata riga da wando da ɗan kwali har ma da takalmi. Domin kuwa duk wani abu da ɗan adam ke mallaka ta mallake shi da harkar fim. Inda Hajara Usman ta bayyana hakan a wata hirarta da DW Hausa. Ga kuma irin abin da Hajaran ta faɗa a hirar.
Ni dai Bafulatana ce, mutuniyar haihuwan Gombe.
Kwana biyu an daina ganin motsinki, an daina jin ɗuriyarki a masana'antar Kannywood. Ina kuwa kika shiga?
Hawa ne da sauka. Wani lokaci sai kaga ana tayi da kai, wani lokaci kuma sai kaga an manta da kai shiru. To haka sana'ar take. Duk lokacin da Allah ya kawo rabanka, za ka ga an kira ka kai. Kuma lokacin abin ya ɗan yi ƙasa, to sai a shiru a manta da kai. To ana nan dai haka dai ake, shi sa kuka ji shiru tukunna. Har yanzu dai an kwanta ne tukunna, ana ɗan hutu.
Kusan duk wani jarumi yana da sirrin ɗaukakarsa. Shin ke menene sirrin ɗaukakarki? Ko kuma wanne fim ne ya zama silar ɗaukakarki ya sa aka san ki a duniya?
Ai fim ɗin da ya fito da ni suna ba ɗaya ba ne, suna da yawa. Gaskiya shi wannan fim mun fara shi ne tun a talabijin. Ni ai ina jin tun a talabijin ma muna yi lokacin CTV, ana kiranta yanzu RTV. Na fara aiki, muka fara fim. Tun daga lokacin suna ya fito har Allah ya kawo waɗannan masu yin na hon bidiyo ɗin nan. Suka gani, suka dinga kira kuma aka zo aka ci gaba da haka ɗin. Amma an daɗe ana yi da yawa, suna ya daɗe da fita.
Hajara Usman, kin yi fina-finai da dama, amma shin za ki iya tuna wanne ne fim ɗinki na farko, fim ɗin da kika fara yi a tarihin rayuwarki, kasancewarki jaruma?
Na farko? Ai wannan na talabijin ne. Lokacin babu wani hankon bidiyo da sauransu, sai masu kallo irin na da a TV su suke ganin wannan. Irin kuma ya daɗe, ina jin lokacin kukan kuma ba a haife ku ba tukun. Wallahi.
Waɗanne alkhairai ko kuma nasarori kika samu a harkar fim?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah. Ba abin da za mu ce da harkar nan sai godiyar Ubangiji. Ba abin da ba mu samu ba a cikin wannan sana'a. Kullum addu'a muke wa sana'a Allah daɗa ƙara ɗaukaka ta.
Bayan kin samu ɗaukaka a matsayinki na jaruma, wane irin ƙalubale kika samu?
To dama kowane abu dai ba a dai rasa shi da ƙalubale. Amma gaskiya ni dai ƙalubalen ba shi da yawa. Zan ce ni ban fuskanci wani ƙalubale ko na wani hana ka ko a ce gashi, ban taɓa fuskanta ba. Kullum ina aiki na cikin yardar Ubangiji, babu matsala.
Kamar dai yadda kika sani, yawancin mutane na kallon masana'antar Kannywood a matsayin wani guri mara tarbiyya, wani guri da babu ɗa'a da babu mutunci. Amma dai a naki ɓangaren, a ganinki menene za a yi a gyara masana'antar Kannywood, yadda kowa zai dinga kallon masana'antar ta fuska mai kyau?
To ai ni akwai abin da ake yi ne wanda ba daidai ba? Sai dai jama'a ko? Ya kamata dai komai za a yi shi, a yi shi a tsari. Ma aiki za ka shiga, duk abin da za ka yi, ka yi shi a tsare. Komai aka yi tsari, ai yana da kyau. Irin amma mutane wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo. Su kuma waɗanda za su shigo ɗin, shigowa za su yi kawai don dai su shiga fim a gansu, su zo suna kuma wata abin daban wanda ba fim ɗin ba ne, abin da suke a fim ɗin ba ne. To wannan shi yake ƙona min rai idan an tashi zagi.
Gaba ɗaya 'yan fim ake haɗa a zaga. Da tsofaffin namu, mu tsofaffin da yaran waɗanda suke dan Allah ɗin, suke sana'a su tsakani da Allah, sai su zo kawai a haɗa duk gaba ɗaya mana kuɗin goro. A dinga 'yan fim kaza, 'yan fim kaza, 'yan fim kaza, alhali wani ma baka san shi ba ma. Baka ma taɓa ganin yarinya ba ko baka taɓa ganin daga inda take ba ma. In dai ta yi fim ɗin ma irin ko ɗaya ne ko biyu, sai dai ka ganta in an sako fim ɗin kila ka gani ka ce wannan kuma fa. To irin wannan ne kawai yake ɓata mana rai gaskiya. Ɓata mana suna da ake da sunan mu mai kyau, ana ɗaukake mu, duk inda aka ga ɗan fim ana son sa, ana daraja shi. Amma yanzu abin ya zama ba haka ba kamar na da ba gaskiya. Saboda waɗansu suna ɓata mana, sun ɓata mana rai, suna ɓata mana sunan sana'a.
Alal misali, a lokacin da kike tashi, kike tsaka da tashinki a matsayinki na jaruma, sai aka baki damar zaɓin mijin aure, wa za ki zaɓa a wannan yanayin da kike ciki na ɗaukaka da shahara?
Ai ni to lokacin da nake fim ɗina, ni ba a taɓa bani a ce na fito ko a yarinyar mace ko a bazawara ko a budurwa, ba a taɓa sani a wannan role ɗin ba. Wannan uwar da nake fitowa tun ban zama uwar na gasken gaske ba, ake min makeup a maida ni tsohuwa in yi acting to nake yi. Don haka ni ba ni da wani wanda zan ce wa gashi a cikin fim saurayi na ne ko bazawari na ne ko waye ɗina, babu shi.
To masha Allah, wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun tarwatsa masallaci a jihar Zamfara a lokacin da masallata suke tsaka da gabatar da sallarsu. Rahotanni sun tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane sun kai mummunan farmaki a wani masallaci da ke ƙauyen Birnin Yero a jihar Zamfara, inda suka samu suka ɗebi masallata iya ɗibarsu suka yi awon gaba da su. Fitaccen ɗan jarida da ke mayar da hankali akan yaƙi da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi mai suna Zagazola Makama ya tabbatar da cewa Bello Turji ne da jama'arsa suka kai wannan mummunan farmaki a daidai lokacin da masallata suke gabatar da sallar Isha a ranar Juma'ar da ta gabata. Zagazola Makama ya ce 'yan ta'addan sun yi awon gaba da masallata da dama wanda har yanzu ba a san adadin jama'ar da suka kwasa ba. Wata majiya ta ce Bello Turji yana amfani da wannan salon na yin garkuwa da mutane domin kare kansa daga harin dakarun sojin Najeriya waɗanda ake kira Operation Fansan Yamma. A kwanakin nan dai sace mutane da karɓar kuɗaɗen fansa ya ƙaru sosai da sosai a arewacin Najeriya. A makon da ya gabata, aƙalla mutane 46, ciki har da ƙananan yara da mata, masu garkuwa sun kwashe su sun yi awon gaba da su a garin Ghana da ke jihar Zamfara. A watan Disamban da ya gabata kuwa, aƙalla mutane 43 aka sace a Kakidawa da Gidan Goga a ƙaramar hukumar Maradun, duk dai a cikin jihar Zamfara.